Tashi mu tattashi, ku tashi mu tashi mu nemi ilimi. Yin ilimi a rayuwa ko shine gaba. Malamai, ku za ku zama jagaba. Gwamnati, ku za ku shiga gaba. Mu ɗalibai, mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Ku tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi. Kar mu sa wasa, zama jarumi. Sai da ilimi zaka zama kamili. Mai ilimi ke da tawakkali. Sai da ilimi za ka yi kyan gani. Ka shigo jama'a ka yi kwarjini. Ilimi shi ya haɓaka duniya. Injina daban-daban na moriya. To da ilimi za ka zama injiniya. Da ilimi za ka tuka jirgin sama. Da ilimi za ka yi shugabanci. Mu tashi.
Shirin ilimi zamantakewa shirin da kamfanin Iyantama Multimedia ya shirya, ya tsara, ya kuma ɗauki nauyin kawo muku. Ni kuma Kamilu Saminu zuwa ke gabatarwa tare da abokiyar aiki.
Jamila Abdullahi Macika.
Manufar shirin na ilimi zamantakewa ita ce ta wayar da kan matasa, musamman ma akan neman ilimi da kuma yin sana'ar hannu ko kuma wata sana'a da ta shafi amfani da ilimin, kuma da wayar da kan nasu har ila yau akan gujewa aikata miyagun laifuka wanda wasu ke amfani da damar su sa su a cikin hallaka ko kuma kawo rudani a cikin jama'a baki ɗaya. To Jamila, ko kina da wata shawara da zaki baiwa matasa domin gujewa aikata miyagun laifuka da wasu ke amfani da damar gurin jefa su cikin wannan mummunan aiki?
To Kamilu, kamar dai kullum kira ne zan yi, ya kamata matasa mu tashi mu nemi ilimi, sannan mu ji tsoron Allah, kar a riƙa amfani da mu domin tada hankalin mutane. Ya kamata mu yi tunani, duk wanda ya zo da aiki, ka duba wani irin aiki ne ya zo da shi kuma me yake so ka yi. Kar ya zama mu ake amfani da mu a kan gaba wajen cin mutuncin al'umma tare da jefa su cikin wani hali. Mu tashi mu nemi ilimi, sannan kuma mu ji tsoron Allah.
To waɗannan bayanai na Jamila za su zo a cikin wasan kwaikwayon da muka shirya muku mai taken ɗan ƙasa na gari, wasa ne da muka shirya muku a cikin ilimin zamantakewa domin wayar da kan matasa maza da mata wanda su ne ƙashin bayan al'umma da su guje wa aikata miyagun laifuka kamar da muka faɗa a baya wasu ke amfani da su. Ma tafi da fanninmu na tsokaci, sai ku biyo mu cikin shirin na ilimi zamantakewa.
Ilimi mabuɗin rayuwa.
Sosai.
Ilimi zamantakewa.
Sosai.
Kowane fanni a rayuwa.
Haka ne.
Duka biyo da mukewa. Mu riƙe kar mu sakewa.
Sosai.
Ci gaba zai ta karuwa.
Sosai.
Ilimi gatan rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi gishirin rayuwa.
Sosai.
Ilimi fitilar rayuwa. Mai kawo
Gaba da tsokaci, za mu tsokaci ne yau akan na'urar ɗaukan hoto wacce aka fi sani da kamara. Wa ƙirƙiri kyamara? Yaushe aka yi ta? Kuma me amfanin kyamara? Wani tasiri zamani ya yi akan na'urar kyamara? Sai ku biyo mu. Mecece na'urar kyamara? Na'urar kyamara wata aba ce da ɗan adam yake amfani da ita domin ɗaukan hoton kansa ko kuma na wasu mutane daban ko dabbobi da tsuntsaye ko furanni da kuma wasu abubuwan da Allah ya halarta wanda suke da sura a ban ƙasa. To waye ya ƙirƙiri wannan na'ura ta kyamara? Amsa nan ita ce mutane da dama sun taka rawar gani da kuma gudunmawa wajen kawo fasahar ƙirƙirar wannan na'ura ta kyamara. Ɗaya daga cikinsu, wato shahararren malamin nan Alhazin Abu Ali Alhassan ibn Alhassan Alhaisam, wanda shine ya samar da pinhole kyamara. Wannan na'ura ta pinhole kyamara tana ɗaukan hoto ne kai da gindi, saɓanin wadda ake amfani da ta a wannan zamani. Abu Ali Alhassan ibn Alhassan Alhaitham babban malami ne a fagen ilimin kimiyya da fasaha, kuma masani ne sosai a fannin ilimin idanuwan ɗan adam da dabbobi ta yadda suke sarrafa haske domin ganin abubuwan da suke tunkara. Wannan ce ta sa masanan ilimin kimiyya da fasaha ke kiran Ibn Haitham da Father of Modern Optics. Hikimar farko da aka fara samu ta yin amfani da wani abu mai kama da kyamara ta samo asali ne tun daga ƙarni na 5. Ana hasashen cewa wani mutumin ƙasar Sin ne, wato China, ya fara tabbatar da yiwuwar ɗaukan wani abu da Ubangiji ya halitta ta yin amfani da haske domin ɗaukan inuwarsa. Bayan wani namijin ƙoƙari na wannan mutumin na ƙasar Sin, shi ma wani mutum mai suna John Herrick ya gano hanyar da ake amfani da sinadarin silver nitrate. John Herrick ya yi nazarin cewa idan aka yi amfani da wannan sinadari na silver nitrate, za a iya samar da hoto mai launin baƙi da fari, wato black and white.
Kamar yadda muka faɗa muku, ba iyakacin waɗannan mutane ne suka ƙirƙiri kyamara ba. An ci gaba da sarrafa kyamara zuwa yanayi daban-daban a cikin ƙarnukan su gabata har zuwa wannan da muke ciki. Amma akan wannan ƙoƙari na John Henrich za mu dakata. Sai dai ku sani, su waɗannan masana sun yi amfani da fasahar su ta kallon idon ɗan adam, yadda yake amfani da haske domin ganin abubuwan da suke gabansa ko kuma gefensa. Ita wannan na'ura ta kyamara ba kala ɗaya ba ce, tana da kaloli daban-daban, kuma akwai mai ɗaukan hoto mai motsi da kuma na baya motsi, wato motion da kuma still pictures. Amfanin kyamara yana da yawa. Shin a garinku jama'a nawa suke cin moriyar kyamara? Idan ka ce kowane ɗan adam na duniya na cin amfanin kyamara, zancen ka zai iya zama tabbas. Domin kuwa babu wata harka da ka yi ta kasuwanci da ƙasa zuwa ƙasa ba tare da ɗauki hotonka da kyamara ba, wanda shine za a buga maka katin izinin shiga wasu ƙasashen. Haka a gidajen biki da suna ana amfani da kyamara domin ɗaukan hoton tarihi. Haka 'yan makarantu suna amfani da wannan na'ura ta kyamara. Ko da katin zaɓe za a buga maka, sai kai amfani da na'urar kyamara domin ɗaukan hotonka. Kyamara ta taimaka sosai a ɓangaren ci gaban tattalin arzikin al'umma, domin kuwa a kasuwanni akwai shagunan sai da kyamarori, akwai dilolin kyamara da masu sai da ɗaiɗai da masu haye kyamara domin su je su yi aiki. To me yasa mu ba za mu yi amfani da damar mu ba domin samar da wani abin da zai fi kyamara aiki? Abin kira nan gurin matasan Afirka, musamman ma na Najeriya, me yasa ba za mu yi amfani da damar mu ba domin ƙarawa na'urar kyamara ƙarfin aiki ta hanyar ƙirƙirar wani abu da zai taimaka mata gurin gudanar da aikinta cikin sauƙi, saɓanin wanda take a wannan zamani, wanda hakan zai hana mu shiga cikin miyagun abokai da bara gurbi wanda suke sa mu aikata laifukan da suke kawo rudani a cikin tarayyar Najeriya? Sannan kuma abu ne mai kyau mu tashi mu nemi ilimi, ko da ilimin sarrafa kyamara ne, wato na'urar ɗaukan hoto. Matasa, kwa sauraron wannan shiri na ilimi zamantakewa ne, wanda kamfanin Iyan Tama Multimedia ya shirya, ya tsara, ya kuma ɗauki nauyin kawo muku. To lokacin da zan haɗa ku da Jamila Abdullahi Mai Cika domin kawo muku shirin da muka shirya muku, wato wasan kwaikwayon nan mai taken
Ɗan ƙasa na gari. Sai ku biyo mu domin ku ji yadda za ta kaya.
Gaskiya fi sabilillahi, kun cuci rayuwata, kun gama da ni. Duk karatun da na yi ce kuma kun zo kun koya min shan wiwi da ƙwayoyi daban-daban. Yanzu kuma ku zo ku ce zo ku yi amfani da ni ba ni kuɗi ruguza al'ummata. Wallahi wannan ba zai yi ba.
Ya fa zo da magana.
Me kace?
Ya zo da magana fa. Kun gane? Magana da ya faɗa fa akan hanya take. Ya kamata mu tsaya mu nazari akan abin da ya faɗa.
Kai, sauraron Allah. Ana magana arziki kana wani shirme. Me magana gaskiya a cikin maganar shi?
Na magana arziki, kana da uwa, kana da uba, kana da ɗa. Dan kun koya mana shan maye kuma sai ku ce mu kashe al'umma. Hauka ake yi.
To da Allah ku tsaya. Ga wata sabuwar hanya da na zo muku da ita. In dai za ka bi wannan hanyar da zan faɗa yanzu, to za ka bulle, za ka yi gaigaci. Ya gayu, za ku bi ni?
A ai ka san muna haɗe.
Ni fa ba zan bi kowa ba daga wannan abin da kuka yi min. Allah ya isa. Na fa ni ba ku.
Wato kana bani mamaki kai gayi. Wai sai ana magana kawo ci gaba kawai sai ka dinga nema ka kawo mana wa'azi.
Wa'azi a ina? Kai fa ka ce za ku bani wani abu in dasa. Mutane za su mutu, an ba mu kuɗi. Hauka nake yi? Ubana da uwata, ƙanwata da ƙannena, kai baka san wata ran ka kashe uban wani kai ma za ka kashe ubanka ba.
Kana kuka baka da sana'a, baka da aikin yi. To in aka baka wannan abin ka je ka dasa aka mutu, duk mutumin da ya mutu a ƙirga mutum nawa ka kashe, kuɗi za ka samu masu tarin yawa.
Rashin kuɗi ko rashin sana'a ba zai sa in kashe mutum ba. Wallahi ba zai sa in kashe mutum ba.
Kai malam, dakata. Abinda muka yi maka akwai wanda ya zo ya maka ne? Mu muke ciyar da kai, mu ma komai da komai, kana zo kana gaya mana wata magana.
Amma ba kai ne ubana ba, ko kai ka haifan?
Kai, bari gaya ma, na ga abin naka zai wuce makaɗi da rawa. Idan ka yadda, tun da ka ce ba za ka yi ba, idan ka yadda muka ji wani ya ji wannan maganar, to ƙarshen ka ya zo.
Kawai.
Duk bata kai ga haka ba. Ni kaina nan ya fa jefa min waswasi.
Ba waswasi na gaya maka ba, gaskiya na faɗa. Isa Allah ya isa tsakanina da ku. Wallahi ban san haka rayuwar rashin ilimi take ba. Na yi karatu.
Kun cuce ni, kun koya min shaye-shaye, kuma yanzu ku koya mana hanyar kashe mutane. Allah ya isa.
Lala kai zan maganin ka in baka yi wasa ba wallahi. Lala jika.
Ka tashi ka ɓace kawai.
Zan ɓace, amma wallahi sai na gaya wa hukuma abin da kuke shirin yi.
Eh?
A to ba ba ba. Ya kamata fa wannan to mu ɗauki mataki na gaggawa akan wannan magana da iba.
Mataki? Ƙarshe ku ci za ku kashe ni, ni kuma sai hukuma ta ji. Haka kawai ku rinka shirye-shiryen za ku kashe al'umma?
To kafin hukumar ta ji, bari mu kaddaman maka bannan. Bannan da Allah. Gafara.
To kawai a jawo.
La kuka kashe shi?
Kai Da Allah kamar shiru Allah.
'Yan sanda suna shirin ruguza jama'a.
Kuka kashe shi?
Kai.
Kai na zaka je? Na zaka?
Kai fa zaka bi mu ko ba zaka bi mu ba?
Abba muna haɗa wallahi.
Wannan ita ce yadda rayuwar ɗan ƙasa na gari kamata ta kasance. Ku duba da yadda rayuwar gaye ta ƙare, duk da dai ya tsinci kansa a cikin halin shaye-shaye, amma saboda iliminsa bai da yi amfani da shi ba domin halaka mutane ko kuma kawo rudani a cikin al'umma. Don haka wannan darasi ne a gare ku matasa, musamman na Najeriya. Kada ku yarda wasu yi amfani da ku wurin sa ku hanyar shaye-shaye ko kuma ba ku kayayyakin masu fashewa domin hallaka ko kuma kashe al'umma. Su kuma waɗanda suka sa gaye yin wancan aiki tuni an kai rahoton sirri har ma sun faɗa hannun jami'an tsaro, kuma a ɗauki mataki mai tsauri a kansu. Don haka ɗan ƙasa na gari a kulliyomin shi ke kai rahotannin sirri ga jami'an tsaro domin ɗaukar mataki nan take kafin afkuwar haɗari.
Ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa, mai kawo nesa kusa, ilimi gagara gasa, jagora na matasa, sakalin ɗaukar fansa, ba a neman sa da wasa. Ilimi jari gun ɗan adam ko bai kasa komai ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro, za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba.
In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka. Ba jahilci balle a gane kanka juya ka. Kuma za ka kiyaye shawarar bara bisa afkaka. Kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. Ba za a ga gyara ba, ba za a ga barna ba. Ilimi zamantakewa.